بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon shi da hikima ta yi da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci jami'i, wurin da muke tattaruwa yau da kullum muna ba da farillar da Allah ɗora mu muke kansu salawat. Sannan muna zaunawa a wannan babban zawiya ta mu, zawiya ta Shehu ɗan ƙasa, muna gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan ɗakin Allah. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala abin da yake na horo Allah ya ba mu ikon biya, abin da yake na hani Allah ya ba mu ikon nisanta, albarkar sayyid wujudu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. A kafin mu shiga cikin karanta tafsiri, wato muna sanarwa kamar yadda jiya muka faɗa cewa insha Allah idan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gobe ranar Litinin kenan, 27 ga wannan wata na Ramadan, gobe kenan, insha Allah muna addu'a ta liƙewar tafsiri wanda za a yi a can masallacin Juma'a wurin Khalifa Malam Salisu a Ruka kenan, bayan sallah azhar zuwa ƙarfe 2:30 wato ake fara wannan tafsiri. Amma kafin a fara tafsiri iri yadda aka saba, sai an yi khatama ta ƙur'ani. Za a raba takara ta ƙur'ani a sauke, sai a yi addu'a, sannan sai a yi tafsiri. Ya kai tafsiri to kuma sai a rufe mana da addu'a. Sau saboda haka muna gayyata 'yan uwa a fita bayan sallah azhur masallaci na Ruga wurin Khalifa Malam Salisu, saboda wato a zo a yi wannan sauka ta Alkur'ani, a yi addu'o'i, kuma sai a yi tafsiri, kuma a rufe da addu'a. Bayan mun gama wannan duka dai, gobe 27 ranar Litinin, za mu je masallacin Juma'a wurin Imamu Malam Adamu, wato a can bakin kasuwa, masallaci na Tabukawa, shi ko bayan sallar la'asar zuwa ƙarfe 5 haka, shi ma za a yi tafsirin Alkur'ani mai girma. Ana gama tafsiri kuma sai a rufe da addu'o'i. To Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu iko fita gaba ɗaya. Bayan an gama wannan shi ma, to shi ma wannan na zawiya ta Shehu ɗan ƙasa, duka dai gobe 27 ga wata, shi ma insha Allah irin wannan lokaci za mu fito, shi ma a raba takara ta Alƙur'ani, a yi khatma, sannan kuma sai a zo a yi tafsirin Ƙur'ani, sai a yi addu'o'i, neman Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, ya tsare mu da ƙasarmu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Buɗin da Allah yake bayarwa ya ba ƙasarmu da sauran dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. To Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu iko hita. Wannan sanarwa duk wanda ya jiya ya gaya ma wanda bai zuwa bai jiya ba, saboda hituwa da himma, saboda girmama littafin Allah Alƙur'ani. Wala ta'kulu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami litakulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Wala ta'kulu, wato wannan la ta hani ce.
Ita ko la in ta zo ta hani, lamalin ta hani, to ta kan yi jazma, ɗauri, kama a ce la tushrik, la tushrik, kaga la ce ta hani. To shi ma wala ta'kulu, kaga jazama. Kar ku ci amwalakum, dukiyoyinku, bainakum, tsakaninku, ay la ya'kulu ba'dukum mala ba'din, karsashen ku ya ci dukiya ta ba'adi, bil batil, da haram, bil batil, da haram, ay al haram, da haram, shar'an, ga shari'a, kasarikati, kamar mutum ya zo ya yi ma wani sata, ya aza hannunsa ya yi ma wani sata, to dukiyar da ya ɗauka ta wani ya sace, to in ya ci, ya ci maka ne haramu. Wal gasbi, haka nan ƙwace, mutum ya samu kayan wani ya ƙwace da ƙarfi ya zo ya ce yi, shi ma cin dukiya ne da haram, da haram. Ai li'anna Allah qaddara li kullin rizqahu, an domin shi Allah subhanahu wataala ya kaddara wa kowane mutum arzikinsa. Kowane mutum yana da arzikin da Allah ya kaddara mai, shine abincinsa, shine abin sha. Da haka fala yattasim bil batil, kai ya yalwanta maka ne da haram, ya yalwanta maka ne da haram, abin da ba nasa ba ya ce nashi ne. Sannan wala yudayyiqu bil haqq, kuma kai ya kuntata ya ga kuncin gaskiya, gaskiya komi kankanta ta, abin da an na haƙƙinka komi kankanta ta, to shine a wani abu. To saboda haka kar mutum ya ci dukiya ta mutane da sata da ƙwace. Ai wal maksi, ko kuwa mutum ya zo ya tsare hayya, mutum ya taho da kaya ne ya amshe, ya ce ba za ka wuce da su sai ka ba da kaza, makas kenan. Shi ma kar a yi haka, kar a yi haka. Ai wannan habi, haka nan da washewa, washewa, saucewa dukiyar mutane, min kulli ma lam ya'zan fihi shari, ga dukkan abin da mai shari'a bai yi izini a cikinsa ba. Allah subhanahu wataala shine shari'a, to kar a yi haka. Wato dulubiha, ma'anarsa wala akwai lamalin bulmala. Wato dulubiha, wala tudulu biha, kad ku miƙa dukiya, ai wala tulqu biha, kar ku miƙa dukiya, ai bi hukumati ha, zuwa ga hukuma. Ku ɗauki dukiya ku miƙa ma hukuma wai ta amsa don ta ƙwato maka haƙƙin wani ta baka. Shi ma ya kai haka ne ya zama cin hanci, rashawa. Ai bil amwali rishwa, da dukiya ta rashawa, au bil amwali rishwa, ko da dukiya ta rashawa, shine cin hanci. Domin annabi ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi wal ra'isa. Annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala ya la'anci wanda yake ɗaukar dukiya yana bayarwa zuwa ga hukuma don a ƙwato mai haƙƙin wani a bashi, la'antaccen mutum ne. Haka nan shi kuma wanda za a baya amsa la'antacce ne, ji annabi. To wa ra'isa, da mai kai kawo tsakanin su, kawo ni kai, kawo ni kai, to shi ma la'antacce. Wala tudulu biha, kar ku miƙa dukiya ilal hukami, zuwa ga mahukunta, wai li ta'kulu fariqan min amwalin nas, dan ku li ta'kulu, dan ku ci fariqan yanki, fariqan yanki, ai qa'ifan da'ifatan wani yanki, da'ifatan wani yanki, bitta hakumi, wajen hukuma, min amwalin nasi, daga dukiyar mutane. Kar mutum ya ɗauki wani abu ya bayar da a ƙwato mai haƙƙin wani a bashi ba nashi ba. Mutulabbisina bil ismi, kuna masu cuɗaye da zunubi. Ku da kanku wa antum ta'lamuna, kun san cewa annakum mubtiluna, cewa ku mabannata kuke.
Yas'alunaka.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitun lin-nasi wal hajji wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin al-birru man ittaqi wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wannan shine rubu'i kenan. Yas'alunaka, suna tambayarka ya Rasulullahi, ya Annabi Muhammadu, suna tambayarka anil ahillati, daga jirajirai na wata. Ahillati, jirajirai na wata ƙanana. Jam'i hilali, idan aka ce hilal jinjirin wata ɗaya, ahillati jirajirai da yawa. To suna tambayarka ya Rasulullahi, masu tambayan nan ba ai sahabbanka ne. Yas'alunaka ai ashabuka, sahabbanka suna tambayarka ya Rasulullahi, wato anil ahillati, daga jirajirai na wata, jam'i hilali. Lima, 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 dan mene ita wata tabdu tana bayyana daƙiƙatan siriri? Wato wata ya kace ya fita, in kuka duba sai ku gan shi ɗan siriri, ɗan yanki kamar na akai ba haka, siriri kaɗan, da kyar igiya take gani ne, wasu ma ba za su gan shi ba. Don me yake yi haka? Sun mata zidu, sannan sai wata kuma ta ta ƙaruwa, ta ta ƙaruwa, ta ta ƙaruwa, hatta tamtali a nuran, sai wata ta cika da haske, sai ta cika da haske. Wato idan ta cika da haske, idan wata ya kai zuwa kwana 15 haka, wa zalika lailatu 14, wato lokacin da zai cika da haske ya kai kwana 14 zuwa 15 ya cika da haske. Amma can hitatai sirri kaɗan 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 yana ƙaruwa, kafin ya kai 14 zuwa 15, to haske ƙwaƙwaƙwaƙwa kamar da rana. Ana nan kuma bayan haka sun bata uju kama badan, sai wata ta koma kuma kamar wadda ta faru. Wato yin ta faru da kyar ido suke gani na yi, can kuma zuwa ƙarshe na yi da kyar ido suke gani ne, da kyar suke gani ne. Ai falhilalu shi ne jinjirin wata, in ma akhudhu fi ziyada, in ma yana haɗuwa a cikin ƙaruwa, yana cikin ƙaruwa, da zara an ce yau ya hita, kullum yana ƙaruwa, kullum yana ƙaruwa, sai ya kai 15, ya kai rabi, yana ƙaruwa. Wa zalika fi nisfil awwal min ash-shahr, wannan arabi na farko na wata 15, dama to hita ce kullum yana ƙara haske, sai ya kai 15 ya cika da haske. To in ma kuma akuzu fi naqas, ko ya zama yana haɗuwa cikin ragewa, cikin ragewa, wa zalika fi nisfil akhir minhu, a cikin rabi kuma na ƙarshe 15, iya kai 15, to sai kuma kullum yana ragewa, kullum yana ragewa, kullum yana ragewa, sai ya kai kuma lokacin ƙarshen shin nan da kyar ake gani ne, wasu su gane, wasu ba su gane ba, zuwa mutuwa ce. To tambaya sabon suka yi, don mi wata yake haka? Wala takunu ala halatin wahidatin kashams, wata ba ta zamowa akan hali ɗaya kamar rana. Don mi baya zamowa hali ɗaya kamar rana ya Rasulullahi? Shi hilal jinjirin wata ƙarami ana kira ne hilal, hilal jinjirin wata. Ai wata ƙaddama bayani ya gabatu annahu cewa shi hilal jam'i hilalin, ai ahillati, ahillati jam'i ne, hilal ko guda. To sumiya bizalik, ana ambatan jinjirin wata ana ce da shi hilal, hilal.
Ay listi hilalin nasi, saboda daga murya, saboda daga murya na mutane inda ru'yati gun gani ne, kun gani sai yana daga murya, ai dibo shi, ai dibo shi, zo ma kai ma, ai dibo shi, dibo shi. Kaga ana daga murya wurin gwadi ne, daga murya shine hilal, wurin gwadi shi. Bi ma'anar hilal ay rafu aswatihim, suna daga muryoyinsu lokacin gani ne, suna faɗi ne. To wa yusamma hilal, jinjirin wata ana ce mai hilal, hilal li lailataini, dare biyu, aw salasan ko dare uku, ana ambato ne hilal. Radda aka gani, aka gan shi sunan shi hilal, dare na biyu sunan shi hilal, ko kuma dare na uku ana kiran shi hilal. To idan aka wuce kwana uku, to wa ba'da zalika yusamma qamaran, kuma ya wuce a ce mai hilal. In ka ji hilal bai wuce kwana ɗaya ba, kwana biyu, kwana uku. To iya wuce uku, to ba a kira ne hilal, sai a kira shi qamar, wata kenan. To suna tambaya ka dan mi wata bai zamuwa kan hali ɗaya kamar rana? Qul lahu, ga ya musu ya rasulullahi, ka ga ya musu. Hiya, ita watannin ne, ai watannin ne mawaqitul linnas, wato lokuta ne, lokuta ne na mutane. Ai mawaqi jam'u miqatin, miqatin mufradi ne fa, lokaci ɗaya, mawaqitu jami'i. To su watannin ne lokaci ne na sanin lokuta na mutane. Ya alamuna, ya alamuna, a lura da abin ya sa ya amaluna, ya amaluna, ya amaluna, to ya ala, ya alamuna, lani ya alamuna, ba ya amaluna ba. Ya alamuna, su mutane suna sanin auqata zar'ihim, lokuta na shibikarsu na shuka, biha, da watannin ne. Kaga masana da wata ya kama sun ce maka ai wannan wata shine watan bakwai ga manoma, ana tamahar ruwa, ai an gani a shuka, lokaci yayi kenan ko. Amma in lokacin bai yi ba kuma an yi ruwa, sai su ce maka ai da sarwa, watan bakwai bai kama ba. To kaga in babu wata ba a gane cewa ga lokacin shuka yayi. Haka nan wa matajiruhum, haka nan lokacin kasuwancin su na tijara, shi ma cewa labawa ne kaya, wato bashi, nan da wata 2 ko nan da wata 3 ko nan da wata 4 ko 5 ko 6, sai ka zo ka kawo min kuɗi na. To in babu wata ba za a gane lokaci ba na kasuwanci, ka ba mutum kaya ka ba shi wata kaza. Haka nan wa idadi nisa'ihim, haka nan lisahi na iddodi na mata, lisahi na iddodi na mata. Akwai wata mai idda tana da arba'atu ashhurin wa ashara, me ta kaba kina ko matar da mijinta ya mutu ga ta diya, za ta yi wata 4 da kwana 10 na idda ta takaba, in ta yi su ta ƙare. Ko au salatu ashhurin masalan, akwai wadda tana da wata 3, tana da wata 3, ita wata 1, wata 2, wata 3 in ta yi to ta ƙare idda, ta ƙare idda. Ko a'a, akwai wanda duk wata tana gani jini, duk wata tana gani jini, to miji ya sake ta. Da miji ya sake ta, ta ga jini na ɗaya, ana nan kuma ta ga jini na biyu, ta ga jini na uku, to shi kenan ta ƙare idda, ta ƙare idda. Ita ko mai idda da lisahin watannin nai, in ta yi wata 3 shi kenan. Ko a'a, akwai mai lisahi mai yin wata 9, to in babu wata ai ba za ta gane lisahi ba. Akwai wanda inda ta ma shekara 1, to in babu wata ai ba za ta gane lisahi ba. To saboda haka ko a'a, wasu ya muhim, tunda ya ce wa idadi ni Wa idadi ni sa'ihim, wa idadi ni sa'ihim, wa siyamihim, wa ifdarihim. Wato haka nan wa siyamihim, haka nan da wata ake ganewa lokacin azumi. In babu wata, ai ba za mu gane mu ce wannan watan Ramadan ne ba, shine wata na tara, shine wata a tsarin musulunci, shine watan Ramadan, wata na tara. Kaga in babu wata ba za mu gane watan Ramadan ba. Sannan kuma wato wa ifdarihim, haka nan lokacin cin abinci, a ce an ƙare azumi, watan Shawwal ya kama. Watan Shawwal watan gobe kenan, watan gobe wanda in Ramadan ya mutu mai biyo mai shine watan gobe Shawwal. To in babu watannin ne ba za a gane cewa ga watan Shawwal ba, kowa ya aje azuminsa, aje a yi idi, a yi sallah. Sannan kuma watan Shawwal ɗin nan shine farkon lissafin watannin ne na hajji, na harama. Sannan akwai watan Zulƙa'ida, lokacin harama ne. Akwai wata na Zulhijja, asur Zulhijja, wanda ake yin hajji a ciki ran kwana na 10. To ai kaga ai in babu wata ba za a gane wannan lissafin ba. Ko in babu wata, yaushe za mu gane mu ce ga Almuharram, ga Almuharram ya kama? In babu wata, yaushe za mu ce ga watan Rabiul Awwal ya kama? In babu wata, yaushe za mu ce ga watan Rajab ya kama? To ka haka ashe wato watannin ne Allah subhanahu wata'ala ya ba mu su ne don tausayin mu, don rahama gare mu, mu gane lissafi. Haka nan wal hajji, tunda ya ce lin nasi wal hajji, adafi wal hajji, haka ga adafin alan nasi, tunda ya ce hiya mawaqitu li nasi, ai harafin jarra li nasi, wal hajji adafi. Haka nan wato kuma da watannin da ake gane wa lokacin hajji shine watan Shawwal, watan Zulqaida, haka nan kwanakai 10 na Zulhijja, da watannin da ake ganewa. Ai walau taqaddama, da mutum ya gabatar da harama da hajji watan Shawwal bai kama ba, lam yasi harama ce ta hajji bata inganta ba. Da mutum ya gabatar da wato hajji watan Zulhijja bai kama ba, lokacin hajji bai yi ba sai ya hajji, lam yasiha, hajji bai inganta ba, bai inganta ba. To wa haza, wannan huwa hikimatu takhsisihi, wannan shine hikima ta keɓancewa watannin ne dan haka, duna min dunal ibadati, ba tare da wasu ibadu ba, a'a, don waɗannan abubuwa. Wa in kana min masalihin nas, ko da yake ba da wata ai yana daga masalaha ga mutane. A ayyi alamu biha waqtahu, mutane suna sanin lokacin hajji da watannin ne. Wala wustamarra ala halatin, da wata ya dawwama akan hali ɗaya, ai lam yuhraf zalika, da ba a san haka ba, da ba a san haka ba. Walaysa birru, ai kyautatawa bai zamo ba, bi an tatu buyuta, ku zo maɗakuna, min zuhuriha, ta bayanta. Ai fil ihrami, cikin harama, yin harama da hajji ko umra, bai halitta ba ku zo maɗakuna min zuhuriha, ta baya. Ai bi an tanqabu fiya naqban, cewa an tanqabu, ku keta naqaban kafa, fiha, a cikin ɗakin Allah, tadkhuluna minhu, kuna shiga wannan kafa, wa takrujuna, ku hito cikin wannan kafa, wa tatrukul babu, ku bar ƙofa. Bai kamata kuna haka ba. Wannan an tanqabu fiya naqban, wai min khawfi istidlalil saqaf, wai saboda tsoron kanku sha inuwa ta ruhin ɗaki, sai ku yi ketuwa kuna shiga ɗaki na Allah cikin wannan kafa, ku shiga ku fita ku bar ƙofa.
Wa hadha bil hadir, wannan mutanen garin na Makka su suke haka. Wa amma bawadi, amma mutanen ƙauye na daji, fa kana yashqul khayma, sun zamo in suka zo Makka hema Suleiman nan sai su kyaga ta, su kyaga ta, wai ba za su sha inuwa cikin ta ba. Wa zalika, wannan kofil ihram, ga su yi harama. Wai za'imina, suna da'awa anna adamu taqdiyat rasi, cewa rushin rufewa kai bishai'in da wani abu asalan ga asali gairu sama'i, wanda ba sama ba, suka ce birrin kyautatawa ne, wato kyautatawa ne. To shi da Allah ce a'a, bai kamata kuna haka ba. Wa kanu yaf'aluna zalika, sun zama suna aikata haka, wa yaz'umunahu, suna da'awar haka wai birran kyautatawa. Allah ce a'a, ba shi ne kyautatawa ba, walakin albirru, sai dai abin da ake ce ma kyautatawa, ai zalbarri, ba abucin kyautatawa, manittaqallaha, wanda ya ji tsoron Allah, bi tarki mukhalafatihi, ya bar saba ma Allah. To kaji mai biyayya da Allah kenan, wanda ya bar saba wa annabi, ya bar saba wa Allah. Wa atul buyuta, Allah ya ce ku zo madakuna, min abwabiha, ta ƙohoyi, fil ihrami, a cikin yin harama, ka gairihi, kamar waninsa, wato ko da ba Ka'aba ba, in za ku zo maɗaki to ku zo ta ƙofa. Wattaqulla, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhumuna, saboda cewa ku ayi muku rahama, ku ji tsoron Allah, ay tahuzuna, dan ku samu babban rabo. Walamma sudda sallallahu alaihi wasallam alal baiti, wannan aya da za mu karanta gaba ta sauka ne lokacin da aka tsare Annabi sallallahu alaihi wasallama, sudda, aka hana shi anil baiti, daga ziyarar ɗakin Allah, amal Hudaybiya, shekara ta Hudaybiya. Wasalahal kuffara, Annabi yayi sulhu da kafirai ala an Yahuda, akan cewa zai dawo al'ama alƙabila, shekara mai huskantowa. Sannan yukhallawnahu Makkata, su yofantar da Makka garai, salasata ayyamin, kwanakai 3. To wata jahaza li umratul qada, sai Annabi yayi shiri ga umra, wato ta qara'i. Wa khafu, suka ji tsoron cewa Allah tafi Quraishun, Quraisha ba za ta cika da alƙawari ba, wa qatiluhum, za su yaƙe su. Wa kariha al-muslimuna qitalahum fil harami wal ihrami wa shahrul harami. Sannan su ko sahabbai musulmai suna ƙin yaƙatar kafirai a cikin wato harama, kuma a cikin harami, kuma ga su sun yi harama, kuma wa shahrul harami, ga wata mai alfarma. To nazala, sai aya ta sauka, sai aya ta sauka, wa qatilu.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wannan aya wanda aka karanta asbabun nuzulin ta wannan, amma kuma tana da wani asbabun nuzuli wanda ya yi wannan yawan bayani, cewa ai saddahul mushrikuna, mushrikai sun tsare Annabi, sun hana shi daga ya shi umra, ya ziyarci ɗaki. Wa mana'uhu, sun hana shi dai daga ya yi umra. Wa sarafuhu, sun juyar da shi ya. Wal muradu bil baiti, cewa sun hana shi ya ziyarci ɗaki, ai alka'abata, su hana shi ziyara Ka'aba. To wa hasilu, matabbacin wannan, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanata 60 min alhijrati, shekara ta shida, shekara ta shida daga hijira, Annabi yana Madina shekara ta shidda daga hijira. To tawajjaha, annabi ya fuskanta ya tafi zuwa Makka dan umra, ma 1400, tare da sahabi guda guda mutum 1400, sahabi 1400 ya tafi lifi'ilil umrati, dai ya aikata umra. Ya tafi daga Madina da sahabbai su wajen 400, a su wajen 1400 don shi umra. Li'anna hajja, domin hajji fa in zaka wannan lokaci lam yakun furida, bai zama an farlanta hajji ba lokacin. Lokacin ba a farlanta hajji ba, amma ana zuwa a yi umra, ba a farlanta hajji ba. To fa nazalu, annabi da sahabbai sai suka sauka al-Hudaybiyya, a wani wuri Hudaybiyya. Shi ko Hudaybiyya bi makanin qaribin min Makkata, wani wuri ne yana kusa ga Makka, yusamma Wadil Fadimata, ana kira wurin wato rahi kware na Fadima, Wadil Fadima. To sufuha'u Makkata, sai wawaye na Makka kafirai, fakarajan sai suka fito alaihim akan annabi da sahabbai, wai yuqatilunahum, dan su yaƙe su, yaƙin nan bil ahjari wasu hadi, dan su yaƙi sahabbai da duwatsu da kibai, kenan kaɗi da halbi. Wa arsala Rasulu sallallahu alaihi wasallam Usmana, shi kuma annabi bai ta ya shiga Makka ba, sai ya aika Sayyidina Usman, Usman Ibn Affan. Annabi ya aika shi ya shiga Makka dai ya gaya musu cewa annabi ya taho umra ne da sahabbai, ba yaƙi ya taho ba. Yasta'zinu ahla Makkata, yana neman izini ga mutanen Makka fi an yadkhula huwa, cewa shi annabi ya shiga garin Makka wa ashabi da sahabbai ne, wa yaqufu su yi dawafi, wa yukammilu umratahum, su cika umrarsu. Sai ya aika Usmana dai ya je ya gaya musu fa annabi ya taho da sahabi guda guda 1400 ba, amma abin da ya kawo su umra ba yaƙi ba, kan su shigo a shiga musu da yaƙi. Annabi ya tura Sayyidina Usman a Makka dai ya gaya wa waɗannan mutanen Makka ga abin da annabi ya taho da sahabbai, ba fa yaƙi ba. Saboda kowane mutum akwai nashi makami, akwai su Abubakar, akwai su Aliyu, akwai su Sayyidina Umaru, amma akwai su Abdurrahman, akwai su Ali ibn Abi Waqqas. Annabi bai tura su ba. Saboda me ya tura Usmana? Saboda Usmana mutum ne wanda ya iya ma'amala da jama'a ƙwarai, mutum ne mai iya magana ƙwarai. Sayyidina Usman ya iya siyasa, ta iya zama da mutane, ko sun taso mai yasa abin da zai gaya musu. To sai annabi ya tura shi, makami shi ne wannan. Da annabi ya tura shi ya gaya musu ga abin da annabi ya ci, to sai suka riƙe Usman a wurinsu, ba su bar shi ya dawo wurin annabi da sahabbai. Fa asha al-kuffaru wa iblisu, kafirai da shedan sai suka watsa magana cewa anna Usmana qadamata, Usmana ya mutu, an kashe shi. Sai aka watsa magana cikin sahabbai ba, aka gaya ba annabi da sahabbai cewa kafirai sun kame wanda ka tura sun kashe. Kafirai sun watsa magana, shedan shi ma yana ta watsawa saboda yana sa a haɗu a buga. To annabi sallallahu alaihi jin haka, fa baya annabiyu a sahabahu, annabi sai yayi mubaya'a da sahabbai ne, wato yayi mubaya'a da sahabbai ne cewa kowa ya ba da rayuwa ta Ya sallama lamari ne, ba zai walwale magana ba. A doki alkawari za mu shiga Makka zo a yaki. Marmakin an kashe mu Usman. To sai aka kulla wannan mubaya'a a ina? Ta hata sajaratin, ƙarƙashin wata bishiya ta itayya, ala qitalihim, akan cewa a je a yaƙi mutanen Makka. To fa hasala sulhu bainahu wa bainahum, sai sulhu ya tabbata tsakanin manzon Allah da mutanen Makka, ba sai an buga ba, cewa ashar sinina a yi sulhu babu yaƙi, cewa shekara 10. To wata bayyana, al'amari ya bayyana anna Usman hayyun lam yamut, Usman yana raye bai mutu ba. Wa ata ilaihim, Usman ya zo zuwa ga annabin sahabbai ne ayi sulhu. Wa qala, ya ce innal kufara, wato ku sani, wato innal kufara, ku sani kafirai, ko ku a'a cewa yayi, wato inna aduwana, sani dai maƙiyanmu, cewa ayi sulhu da shekara 10 babu maganar yaƙi, kuma sannan ayyada nan da shekara 10 mu zo mu yi umra da annabi da sahabbai. Usman saboda iya ma'amala ta ya ce a ilal amil alqabil, ilal amil alqabil, shekara dai mai huskantowa, ba magana goma ba. Kaga dalilin da aka aika shi har ya jayo su daga cewa shekara 10 a yi sulhu, nan da shekara 10 annabi da sahabbai su shugaban ku su yi umra. Amma sai na Usmana saboda iya ma'amala ya jayo su aka dawo aka ce shekara ne mai fuskantowa. To fata halalal muslimuna, sai sahabbai su ne muslimuna suka walwale umuransu makanahu, a nan wurinsu, a ina? Fil Hudaybiya, a nan Hudaybiya. Wa naharu hadayahum, suka soke hadayansu, wa hallaku, suka yi aski, wa sarafu, suka koma zuwa Madina raji'ina, suna masu komawa, suna masu komawa. Summa fil am al-qabil, sannan shekara mai huskantowa, wa huwa sanatu sab'i, ita ce shekara ta bakwai. Ka san mun ce shekara ta shida da su, to shekara ta bakwai kaga amul qabil ce. To ta jahazar Rasul sallallahu alaihi wasallam li umratul qada'i, sai annabi yayi shiri kuma da sahabbai zuwa ga umra ta qala'i. Amma fa wasu miyat qala'an, ana ambato ana cewa umra ta qala'i li'anna ha, domin ita waqa fiha muqadatu, hukunce hukunce so abu cikin watan tafiya ba a yi umra ba, wa sulhu da sulhu, da haka ake ce mata wato ta qala'i. La annahu lazimahum alqada'u lil umrati as-sabiqa, ba wai cewa rankon umra wacce da ta gabata ya lazima akan su ba ne, a'a. Li'anna man sudda, dan duk wanda aka hana shi daga ya ya ziyarci ɗakin Allah gashi da niyyar umra, ai la yalzamu al-qada'u, ai ranko bai lazima akai ne ba. To fa habatul muslimuna, musulmai sahabbai sun ji tsoron anna quraishan, cewa quraishawa la tafi bil wa'adi, ba za ta cika da alƙawari ba. Wa yahsulu alqitalu, suna jin tsoron su sahabbai kar yaƙi ya abku ya tabbata fi shahril harami wal harami wal ihrami. Suna jin tsoron in sun tafi wato a cikin wata mai alfarma su zo a yaƙi, kuma sannan gashi kuma sun yi harama a cikin harami, sannan kuma gashi sun yi harama. To fa nuzila, sai aka saukar da aya aka ce wa qatilu fi sabilillahi, sahabbai ku je ku yaƙi a cikin ɗaukaka addinin Allah. Ai fi sabilillahi li'ila'i dinihi, saboda ku ɗaukaka addinin Allah. Suwa za ku yaƙa? Ku yaƙi allazina yuqatilunakum, wanda suka hito yaƙin ku, Min al-kuffari, daga kafirai, kuma ku yaƙe su. Amma fa wala ta'tadu, ka ku shishigi, ku ƙetare iyaka, alaihim, akan su ku sahabbai, bil ibtida'i bil qitali, da fara musu da yaƙi. Amma in da zuwan ku suka fuskanto ku da yaƙi, ba komai, ku yaƙe su, amma dai ba ku za ku fara ba, ba ku za ku fara ba. Inna Allah, sani Allah subhanahu wataala, la yuhibbul mu'tadina, Allah bai yadda ba da masu ƙetare iyaka. La yuhibbul mu'tadin, bai yadda da masu ƙetare iyaka ba. Ai almutajawizina ma hadda lahum, masu ƙetarewar abin da Allah ya iyakance musu. Wato malamai suna fasara Allah bai yarda da masu ƙetare saboda hubbu wani abu ne a zuciya, wani abu ne a zuciya. To sai a ce kawai Allah bai yarda da masu ƙetare iyaka ba. Mutajawizina ma hadda lahum. Wa hadha, wannan aya mansuhun ayi nusuha bi ayatul bara'a, saboda aya ta suratul bara'a. Ai aya bara'a ta ce wa qatilul mushriki da kafatan kama yuqatilukum kafa, ku yaƙaci mushrikai arna gaba ɗaya ko ina ku yaƙe su. Ko ku a'a au bi qaulihi, ko ku aya wadda ta yi nusuwa zance su da ce wa qatuluhum haisu saqimtumuhum wa akhrijuhum min haisu akhrijukum. Ita ce.
وقتلوهم حيث سقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
وقتلوهم حيث سكنتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه وإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. Aka ce ko kuma wannan aya ita ce da ta yi nusuwa cewa waƙatuluhum, ku yaƙe su su kafirai, haisu saqiftumuhum ay haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, ko a harami ko ina ku yaƙe su. Wa akhrijuhum, ku fitar da su a wato min haisu akhrijukum, daga inda suka fitar da kuwa. Ai makkata sun fitar da ku daga Makka, kuma ku fitar da su ku kore su. Wa qarfa ala bihim zalika amal fatahi, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata musu haka shekara ta cin garin Makka. Ai wal fitnatu, fitina, fitina ai ashirku shine fitina. Awwal fitnatu ai ashirku, shirka da suke yi hada Allah da wani, minhum da gare su, ai ashaddu min alqatl, ai shine mafi tsananin girman laihi min alqatl daga yaƙi kishi lahum gare su fil harami a cikin harami, aw al ihrami ko ayi harama allazi sta'azamuhu, wanda suna ganin girma haka. Amma wala tuqatilu ku musulmai ba, wala tuqatiluhum, kar ku yaƙe su. Wala tuqatiluhum, Allah ya ce kar ku yaƙe su. Allura inda al-masjidil harami, gun masallaci mai alfarma na Ka'aba, fil harami a harami, hatta yuqatilukum fihi, sai in sun yaƙe ku a cikin harami to ku ba ku yaƙe su a cikin harami. Wa in qatalukum fihi, in dai suka yaƙe ku a cikin harami to faqtuluhum, ku yaƙe su ku kakkashe su fihi a cikin harami. Wa fi qira'atin, wata qira'a bila alifin, ba tare da alif ba, fil af'ali as-salasa, cikin fi'luka guda uku. Kaga da ya ce wala tuqatiluhum da alif, wala tuqatiluhum inda al-masjid al-harami, kaga alif, hatta Hatta yuqatilukum fihi, ga alif, fa in qataluukum, ga alif nan, faqtulu. To wata qira'a sai a ce wala taqtuluhum inda al-masjidil harami hatta yaqtulukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum. Kaga an cire alif kenan, bila alif. To kazalika al-qatl wal ikhraj, haka nan ne kashin nan da fitarwa daga garin Makka, haka ne jaza'ul kafirina, shine sakamako na kafirai. Wa in tahu.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Wa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Fa in intahu, idan sun tuƙe, wato anil kufri, sun daina kafirci, wa aslimu, suka musuluntu, suka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, wato sun tuƙe gaba da kafirci, sun musulunta. To ko shekara nawa suka yi cikin kafirci, saboda wani wannan ne kalima, saboda musulunta, fa inna Allaha ghafurur rahim, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah sarki ne mai gafara lahum gare su, ya yi musu gafara, rahimun mai jin kai bihim gare su. Kaga ma wannan karatun ya shigo cikin karatun mu na shiya na liƙe karatun tafsiri wancan. Fa inin tahau, idan su kafirai ko shekara nawa suka cikin kafirci, sai suka tuƙi anil kufur, suka bar kafirci, wa asalamu, suka musulunto. To musuluntuwa ba dole sai an faɗi kalma ba, ai dole ne sai an ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zuciya ta kudurce da haka, harshe ya faɗa, to shi kenan su musuluntu. To in ko sun musulunto, ko shekara nawa suka cikin kafirci, saboda faɗin kalima so ɗaya, fa inna Allaha ghafur, Allah mai gafara ne lahum gare su, ya musu gafara, rahimun mai jin kai bihim gare su. Allah shi mun gafara ya cika mu gaba ɗaya. Wa qatiluhum.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahaw fala udwana illa 'alal zalimin. Wa qatiluhum, ku yaƙe su ku musulmai, ku yaƙi kafirai, hatta amma da shi yaƙin fa na musulmi fa su yaƙi kafirai ba akwai sharuɗa. Idan aka zo musu, abinda za a fara ce musu, ku musulunto, ku musulunto, ku ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku faɗi wannan kalima sai ku zamo ƴan uwa musulmai. In suka ce sun kiya, ba za su faɗi wannan kalima ba, to sai a ce to ku riƙa ba da jizya, haraji, duk shekara ga abin da za ku bayar, sai a zauna lafiya. Suka ce ba su bayarwa, ba su musulunta, ba su ba da jizya, to sannan na maganar yaƙi zai shigowa, sannan na maganar yaƙi zai shigowa. To in suka ce ba su karɓar wannan kalima su bala, ba za su ba da jizya ba, to wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, la takuna ay la tujada, la takuna ay la tujada fitnatun, har ba za a samu shirka ba, shine fitnatu, shirka. Wa yakuna dinu, addini ya zamo duka, ay al-ibadata, ibada, bauta ta zama lillahi, ga Allah, wa hada shi kadai, la yu'badu siwahu, ba a bauta wani sai shiya. Fa in tahaw an shirki, idan sun tuke sun bar shirka, sun bar tsafi, sun musulunto, to fala ta ataku alaihim ba, kar ku shishigi a kansu. Bayan sun tuke an shirki, gabarin shirka, sun karɓi kalimar shahada, wato sun musulunta, sun bar shirka, to fala ta ataku alaihim, kar ku shishigi a kansu, ku ce za ku yaƙa su ta wace hayya. Ka wannan kalima fa, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, duk ta haɗa kowa da kowa, duk wanda ya faɗe ta, to haramun ne a zubar da jini ne a kashe shi, Haramun ne a ƙwace dukiya ce a ce an samu ganima, haramun ne. To saboda haka in sun tuke sun bar kafirci, to kar ku shishigi a kansu. Dalla ala haza, wannan ya nuna akan haka. Wala udwana, babu shishigi ba, babu ƙetar iyaka, ai itida, babu ƙetar iyaka, bi qatlin, da kashewa, aw ghairihi, ko wani kashewa, ɓace dukiya, illa al zalimina, sai dai akan azzalumai. Amma famanin taha, wanda ya tuke ya bar zalunci ya musulunta, to falaisa bi zalimin, ba fa azzalumi ba ne, ba mushriki ba ne, ba arni ba ne. Fala udwana alaihi, babu shishigi akai ne. Kar a ce za a yi shishigi akai ne a taba da shi, Allah ya haramta. Wannan shine usulubi na karantarwa na tsarin jihadi na musulunci. To Allah subhanahu wataala, Allah ka iya mana, Allah ka iya mana. Da yake muna da sanarwa kuma lokaci yana matsowa, bai wuce minti 5 ba ko 6, za mu shigar da ita saboda addu'a. Wato abinda muka faɗa dai tun farkon fara karatun, muna gayyata yan uwa, idan Allah subhanahu wataala Allah ya nuna mana gobe ranar Litinin kenan, muna 27 ga watan Ramadan. In Allah ya nuna mana gobe Litinin 27 ga watan Ramadan, to muna gayyata yan uwa musulmai mu hita da himma da ƙwazo, wato saboda za mu je can masallacin jami'i na Ruga wurin Khalifa Malam Salisu bin Sheikh Malam Abdullahi, inda yake gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma tun fitan wannan wata na Ramadan, yana gudanar tafsirin Alƙur'ani. To gobe insha Allah za a yi addu'a. Kuma lokacin ana yi ne ba bayan sallah azhur zuwa ƙarfe 2:30 haka. Kuma irin yadda muka saba yi, in muka zo wato sai an yi khatima ta Qur'ani ta ƙara a raba ga almajirai yan uwa. In aka sauke to shikenan sai Imamu Malam Salisu yayi tafsirin Qur'ani ma ta yassara. To shikenan sai a samu kuma a shigar da addu'o'i. Muna da buƙatu da yawa, yan uwa musulmai suna jingino buƙatu neman addu'a, mahaifanmu na neman addu'a, malamanmu na neman addu'a, sarwa yan uwa musulmi suna neman mu yi musu addu'a marigaya. Sannan muna neman Allah ya ba mu damarnu masu albarka, muna neman ƙasanmu Allah ya ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan kuma duk buƙatar da kake da ita sai ka ƙudurce da buƙatunka, wanda kake so ka yi ma addu'a shi ma ka shigar da shiya. Wannan muna gayyata in Allah ya nuna mana gobe Litinin 27 ga wannan wata bayan sallar azhur. Bayan mun yi wannan, bayan azhur muna gamawa sai a yi la'asar. Idan muka yi la'asar zuwa ƙarfe 5 duka ne ga gobe Litinin, muna wajen Imamu Malam Adamu, masallacin Juma'a na bakin kasuwa ta Bukawa. Shi ma zuwa ƙarfe 5 za a zo a yi wato irin addu'o'in da aka saba, sannan kuma a yi tafsirin Alƙur'ani, sannan kuma a rufe da addu'a. Kuma tafsiri na Imamu Malam Adam wanda za a yi na goben nan, za a sarke ne, za a yi hatima gaba ɗaya, ana bi tun daga Bakara. To yanzu insha Allah gobe za a zo nasu, kamar yadda bara mu ma na haka muka samu. To shi ma ayyuka tari wurin Imamu Malam Adam za a sarke Qur'ani ne, khatama ta tafsiri. To shi ma muna gayyata yan uwa a hita da himma da ƙwazo saboda girmama littafin Allah kuma da addu'o'i. Bayan mu yi wannan kuma duk dai goben nan 27 za mu zo wannan zawiya ta Shehu Ɗan Ƙasa irin wannan lokaci da muka saba zuwa kusan 10 haka. To sai mu zo a yi raba ta ƙara ta Ƙur'ani, a yi khatama ta Ƙur'ani a sauke, sai mu yi tafsiri ma ta yassara, sai kuma a rufe da addu'o'i. Haka muka saba. Saboda haka ashe muna da abubuwa liƙe tafsiri guda uku gobe in Allah ya nuna muna. Wannan sanarwa wanda ya jiya ya gaya ma wanda bai jiya ba, a fita da himma cikin wannan fita. Girmama littafin Allah ne, Qur'ani ba girmama littafin Allah ne, sannan kuma da yalwata addu'o'i. Saboda haka Mu hita da himma, mu hita da himma, mu hita da himma. To Allah ya ba mu iko haka. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.